Kar yaro kawai ya je ya burma ɗakin babansa ko ɗakin mamanki kawai dan uwarsa ce ko dan babanka ne a koda yaushe. A'a, ka nemi izini, ka tabbatar sun san za ka shigo. Domin yanzu lokaci ne na zafi, lokaci ne na an tara al-siyabu min az-zahira, lokacin da ake yadda tufafi ne saboda a samu sauƙin zafi. Wakati zahiratu, lokacin zafin rana. Wa min ba'da salatul isha, bayan sallar isha shi ma kar yaro ya shiga wajen iyayensa, kar ka shiga wajen uwarka, kar ka shiga wajen babanka a lokacin salatu bayan sallar isha. Mai yiwuwa lokacin za ka je musu a lokacin da bai kamata ka je musu ba. Birabin min al-muta waqatil murabita ilayhi muqama. To da Allah ya uwa, idan ƴaƴan da ka haifa, ƴan ƙananan yaran ka bayin ka, ƴan ƙananan almajiranka, an yi musu doka ba kowane lokaci za su yi gaba, har an ba su lokacin farko da lokaci na biyu da lokaci na uku, kar su shiga a wannan lokaci. Ina kuma kawai haka don ƙila waɗannan mutanen ƙananan yaran doka, to ina kuma ga kanti. Laisa alaikum wala alaihim junah, ba laifi gare ku, ba laifi ga su ƴan yara, mamali kuma su biya da ƴaƴan ku ƙanana da abubuwan mallaka ku fi dukula alaikum bi ghairi istizan ba da huna. Ba laifi da safe gari ya waye, hantsi ya ɗaga, yaro ya shigo gida dan ya zo ya duba iyayensa ko ya gaida babansa ko mamansa a irin wannan lokacin, dokan an ɗage ta. Ɗan'uwa kuna alaikum, saboda ai shi yaro yana kewaya ka ne, ko za ka ce wani zo kai ka ni hidima, to saboda hidima, wani kai mun kaza can, wani zo kai mun kaza, wani zo kai mun kaza. Ba rukun dai wata alama ne. Idan aka ce kuma gaba ɗaya yara sun daina zuwa inda kake, kuma ya ka shiga larura, don kana da buƙatar aiki. Zalika kama bayyana ma zikira, kamar yadda muka bayyana abin da muka ambata, ai bayyana Allah lakum ayati, Allah yake bayyana muku ayoyin sa da ku kyau ku ce wala alimu, Allah masani ne yawmul kalbi da al'amarin halittar saki mu bari bima da fara lakum, cikin abin da yake juya gare su. Wal istizan kabari, wato istizani nan kila mansubun wa kila la, walakin ta'awun nas. In ka kalli abin da ake yanzu, shi ne wani izinin kamar ma an shafe shi, kuma ba shafewa ke, mutane ne kawai suka yi wa dokan tsaurin rai, suke keta ta koyi ma ya ne kawai suna shiga. Wai za ba ga ba'adu min kubur hulma, idan yaran ku suka kai lokacin da sun kai mafarki, yaro ya kai balaga, wani ya staziru, in zai shiga wajen uwarsa ya nemi izini, in zai shiga wajen ubansa ya sallama ya nemi izini, kan fi jami'in auqati. In dai yaro ya balaga, ɗanka ne, kar ka ce gidan ku ne ko yaushe kawai ka shiga ka fita, ka shiga ka fita. A ka riƙa neman izini. In kana yawan shiga kana fita, wata ran za ga abu da ba daidai ba, hankalinka zai tashi, hankalin iyayenka zai tashi. Dan ka sake kai kana nan kana abin nan, sai ka je ka tada ana sharman dudu sharman duduwa da kwar, kaga ai ta baci. Ya tada kana ko kila babanka mai yawan nishaɗi ne, kila mahaifiyarka mata ne mai kwantarwa da mahaifinka rai, ko yaushe ka zo a tada ana ma babanka kama shi kama shi kama shi, kaga ya ta baci. Kama baba. Ai abu ya lalace. To da haka sallaman da ya fi. Saboda haka yin sallama wani abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara domin abubuwan su tafi cikin tsafta. Wai za balaga al-fa'lu min qulu fa laysa kamar sasar allazina min qablihim, kamar yadda na gabanin suka nemi izini. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati. Haka Allah yake bayyana muku dokoki. Wala alim, Allah masani ne, hakimun gwani. Duk abin da kaji Allah ya ce ayi, yana da duk abin da kaji Allah ya ce kar ayi, wallahi akwai cutarwa wannan abu. Yanzu ba tsaka muka ce a kashe ta ba. Ai Allah ba ya san a kashe kowa. In dai mai rai, Allah ba ya san a taɓa shi. Kare ba annabi ya taɓa, Allah ya zarge shi. To amma sai ga wani mai ran, annabi ya ce a bi shi a kashe, Allah ya ce a kashe. Kaga wannan mai ran mugu ne, zai cutar da al'umma. So da haka duk abin da kaji Allah ya ce ka yi, to ƙoƙari ka yi. So da kai dan musulmi ya kamata ka lura, tun da Allah ya maka doka, ga lokuta, ga yanayi, ga dama, to ka kiyaye lokutan, ka kiyaye dokoki. In ba haka ba za a samu matsaloli da yawa. Na.
Qawaid.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله ومباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Lokacin da wannan aya ta sauka da marwai anna nafar wasu jama'a min Iraq da Iraq kanu suka ce ni Abbas, amma ya Abbas kai fa tara biya da ayat, ya kake gani cikin wannan aya allati amanna biya wanda aka umarce mu la amal biya adu mu dai ga aya an ce kar a shiga gida lokaci kaza, kar a shiga gida lokaci kaza, kar a shiga gida, to gashi ba mu aiki ita. Ali Abbas, Allah da Abbas ya ce inna la alimu rahimu bil mu'minina. Allah masani ne mai jin kan mu'mini, yuhibbu sitra. Allah yana son sutura. Wa kana nasu laysa li buyutihim sutura. To a lokacin gidajen mutanen Iraki mafi yawa in ka fito daga wannan gida sai ka gama garin, daga wannan gida ka wuce wannan gida. Ba danga ba sutura, kamar gidan bare bare. Ko? A gidan bare. Ba sutura. Rubbana da kalal kadimu awwalan da yatim rajul wa rajul ala ummi. Da yawa mai hidima zai tashi kawai shiga wajen sayyidinsa. Ɗa zai shiga wajen uwarsa, zai shiga wajen ubansa. Fa amara Allah bil istizani fi tilkal aurati, sai Allah ya ce to a keɓe a bar masu iyaye su samu lokacin da za su saki jikinsu. Ja'a Allah bi sutri wal hijab. Allah sai ya zo da sutura da hijabi. Walam ara hadan ya amara da zalika ba da kauli. Sai aka galibin mutane ba su aiki. Ruwa an Sa'id bin Jubayr ai su kale yaqulu nasat wallahu ma sa. Wallahi dan Jubayr ya ce wallahi kawai mutane sun bar ayan nan ne amma ba a wani sutu ci kamar da kaga galibin gidaje na ƙauyuka ai za ga kowa shiga gidan kowa yake, kowa bin gidan kowa yake. Da kuma irin waɗannan abubuwan suna haifar da matsaloli. Matsaloli yana faruwa. Wani zuciya shi mai rauni, wata matar sakarya ce. Da yawa wani namijin sakarai, in wannan shiga ko da koyaushe ne, wata rana wani abu zai zo ya faru wanda ba shi ke ba. Don haka Allah ya kawo irin wannan, don haka wajibi don Allah mu kiyaye da irin waɗannan dokoki. Ka tashi wannan ya shiga gidan wannan, wannan ya shiga gidan nan, daga nan sai ka wuce nan. Ka bar gadaran wani ɗan uwanka, ka bar gadaran ai gidan da wancan ƴar uwana. Ka kalli dokar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya in kana tsika kalli dokar za ka tana da amfani. Za ka tana wani ko ka shiga gidan zai daure ne kawai, amma ransa baya so. Ransa baya so. Wani kuma ya san halin iyalansa. Wata gatanan ne. So da haka dole ne a tsare barkatai ta yi shiga ba dalili. Da haka aka yi wa abubuwan ƙa'idoji aka tsaye da su. Ko da mace ne mai cewa mai gida za mu je wance ta haihu. Wance ta haihu to sai kun dawo. Ka kamar kin gaya musu cewa gidan su wance zaki. Daga nan idan kuma ta ɓaci kina cikin tafiya, ka san akwai wani sharri, kina cikin tafiya ga gidan da kika tambaya, wata kuma a ƙofar gida, oh, su wance kuma yau ba ko gaisuwa, to na dai ganki. Ku ai ban san kina kusa ba, kuma sai ta shiga wuta ban. Ai ba ki ce da wannan gidan ba. Idan kika tambayi gida ɗaya, gida ɗaya za ki shiga. In kin tambayi uku, in kin tambayi wata za ta tambayi ɗaya sai ta shiga gida 10. Ne kanan koma nan, duk inda ta shiga wallahi haram. Bakin inda ta tambaya nan za ta tsaya. In ko ta ƙetare, to in ta dawo mai gida don Allah da Annabi an samu matsala. Gun da ka bani abu kaza ya faru a hanya amma na shiga gidan suwanci. Ba komai, ba komai. Amma misali yanzu akwai gidan da dama yana zargin wani mutum tsakanin ki, yana zargi ko dai tun kina budurwa ya neme ki ko kuma wani abu ne mai kamar haka.
To sai kika tashi ga inda kika tambaya, ga kuma kin je gidan zuwanci, sai wata ta zo ita ma tallaba zizi. Ai an dawo lafiya, ai nan da kika shigo gidan wallahi ba so ki tafi da wuri ba. Tana da tun da da ma a san za ta je can din ba. To ƙarshe dai ai dama sai da kika je gidan wani. Allah kai haƙuri, wallahi wancan ne Allah ya mata ke daɗi, ke kuma Allah ya miki ke yawo. To kila dama shi da wani mutum wanda yake zargin bai san ta je gidan sa ko kaga ba daidai ba ne. Ba ba kan zama nafsa. So da haka idan kika ƙetare kika je wani gida, daga baya mijin ki zo abin ya saboda kuma aka sake ki, inda ba kan zalama ta zalunci kanta. So da haka duk inda aka tsaya, inda aka ce za a tsaya, a tsaya iya kawo. Ba daidai ne ba a ƙetare daga inda aka ce za a. Ina ganin wannan dokar sai an yi da gaske, malamai sai kun yi da gaske da wa'azi. Sai an yi da gaske da tunatar da mata irin wannan, dan da wahala matar da za ta nemi izinin zuwa wani wuri ta tsaya a wuri. Zai wahala. Wata ko dama ƴar koli ce. Za ta je sayo kaya ne. Sai ta yi nisa. Wai na zo gidan na gaba ki nan ne gudu. Ai na je Kano ne yau zan ƙaro kaya. Eh, zan ƙaro kaya ko na tafiya wutar jahannama. Kin ƙaro kaya. Wallahi kin rungumo bala'i. Wallahi wani sai ya zo sannan zai ce mutan gidan sun yi tafiya ne. To ba da iko in ya matsa abu ya ɓaci. Kila dama shi abubuwan sun yi nauyi, ita ne take da ɗan abu a hannu. So da haka wallahi ba daidai ne ba galibin abubuwan da mata suke da ƙetare iyaka da kuma abubuwan da mutane suke na shiga gidaje barkatai kamar ba musulmi ba. Kaga nan ai kaga shi ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ai abin da yake cewa ya ce shi yana ganin wannan aya ba an shafe ta ne. Sai ɗaya daga cikin abokinsa sai ya ce ba shafe ta aka yi ba, mutane ne kawai suka banzantar da aya aka mai da dokar kamar ma ba na Allah. Kamar irin waɗannan dokokin duka da saba ma Allah a wajen ibada kamar sallah da sauransu da su da ɗaya don Allah ne ya ce ai. Allah ya kiyaye. Wal qawaid min an-nisa, wanda suka tsuguna na mata, fa anna al hayy, mata da suka daina haila dan tsufa. A likibar hinna allati la yarjuna nikah, ma'ana matayen da suka tsufa wanda sun kai matsayin ba su ma buƙatar namiji. Ba laysa alaihin da jina, ba laifi gare su an yi ranar siya ko da siyar da su aje ta ba su mina jilba su mayafi mina jilba na mayafi wanda da abin yafa wal ina da murfin kai ko ƙarfin wato barkare ba da burbushin murfin kai, wato yadda mace da take abun akalla a sha'awa take lulluɓe kowane ɓangarori na jikinta wanda ta tsufa ko da bata yaka ba, ma'ana babu ne, babu ne. Gairar mutafarrijatin bi zinata, amma ba su masu bayyana da, domin akwai wata tsohuwa ne amma tsohuwar ɗan kwalisa za a ganta tsohuwa ne amma ka ganta ma da kandar kandar ɗan ɗan ƴar cas cas tsohuwa. Kaga wannan tsohuwar gaskiya ta da lulluɓe jikinta. Wata kuma yarinya ne amma ga ta zama da kan an kwakulta ba da ya rasulullahi kun ba da ɗauka. To ko ita ma ta kiyaye. Wa an yasafina Allah ir'ahunna khairu lahunna, amma da za su kame ko tsohuwar ce ta rufe jikinta ta kare kanta a yaki. Ba da dadewa ba a nan a Kano wata tsohuwa yan kwalisa yara su suna ganin kamar tana da saura ne, yara wajen uku suka taru suka fata ta kanta. Tana tsohuwa ne, ba ku ji ko ina kashi ba, tsohuwa ne, me yasa kika yi wanka? To kaga ta bayyanar da jikinta, sun fahimci me a jikinta, tunda tsinannu ne sai suka faɗa mata. Saboda haka dole ne tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba idu baina anfasaini, ku nesantar da tsakanin numfashi guda biyu, ma'ana ku nesantar da tsakanin namiji da mace. In ba halaliya ta aure da sadaki ya haɗa. Su kame shi ya musu. Wala sami Allah mai jini alimu masani, Allah mai jin abin da kuke faɗa ne, masani da abin da kuka koyi a zuciyarku. Idan dama ba zumunci ke kai ka gidan zuwa da ba, kana shiga ne dan dama in ka je in kai in baka ga wata mata a gidan ba, hankalin ka baya kwanciya, sai ka leƙa ka ganta, sannan sai ka shiga ina kwana ina kai da Allah ya manzo mun gaisa ba, Ba na jin daɗi, yake munafiki in baka zo ka ganta bare. Wani wallahi haka, ai ban zo mun gaisa ba, wallahi ni ba na jin daɗi. Kai wani da zumunci, gaskiya mugunci ne da shi, akwai abin da yake zuwa ya lafi. To in ka ɓoye ganin wata mata a zuciyarka, shi ke kai ka gidan ƴan uwanka ko wurin da aka halatta. Allah Ubangiji alimu masani. Laysa ala lami haraj. Makaho bai da laifi. Wala ala al'araj haraj. Malam gurmu shi ma bai da laifi. In ki talaba nuna fi sababin nuzul al-ayat. To wai wannan aya ana ce haramun ne wani gane wanda to malamai sun yi maganganu akan saukar aya. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya allazina amanu la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Ana kallon irin wannan. Wala alal marid, mara lafiya a cikin bai da laifi. Yin waƙalatul muqabalati, ba laifi ku haɗu, makahu ya zauna da makahu su ci abinci ba laifi. Gurgu da gurgu su ci abinci ba laifi. Gurgu da makahu abinci ba laifi. Makauniya da gurgu su ci abinci ba laifi. Wala ala anfusihim, wala ala marid harajin fi muwaqati muqabalati, fuskantar ido da ido. Wala ala anfusikum, ko a kawo an takulu min biyutikum. Ba laifi ku haɗu ku zauna a gidanku, ku sa abinci a babban tire, ku haɗu gaba ɗaya a ci, da kai da matanka da 'ya'yanka, ku zuba a tire ku ci abinci, ba laifi. Ba laifi ni ina girki na ƙani na wa na mu haɗu mu kawo ƙwarya mu ci, ba laifi. Mafi ba laifi kuma ka tashi ka je gidan ɗanka da ka haifa, a kai sallama, ka nemi abinci a baka, ka zauna ka ci abinci a gidan, ba laifi. Ba laifi ɗa ya zo gidan uban shi a sa mashi abinci ya ci, babu laifi. Wannan sai a ji kamar ma da ba a faɗa ba. Tunda in ɗa ya zo gidan uban shi ya ci abinci ba laifi. To ba laifi ka je gidan da ɗanka da iyalan ɗanka kai sallama ka ci abinci, ba laifi. Min biyutikum aw biyuti abaikum, ko gidan iyayenku, aw biyuti ummahatikum, ko gidan uwayenku, aw biyuti ikwanikum, ko gidan ƴan uwanku, ka je gidan wanka ka ci abinci ba laifi, ka je gidan ƙaninka ka ci abinci ba laifi. Aw biyuti akhawatikum, ka je gidan ƙanuwarka inda take aure ka ci abinci ba laifi. Ka je gidan yarka inda take aure ka ci abinci ba laifi. Aw biyuti a'mamikum, ka je gidan ƙanin babanka ka ci abinci ba laifi. Ka je gidan ƙanuwar babanka ka ci abinci ba laifi. Ka je gidan yar babanka ka ci abinci ba laifi. Ka je gidan ƙanuwar babanka ka ci abinci ba laifi. Ya ko ƙanuwa ko ya ko ƙani. Ka je gidan wan babanka ka ci abinci ba laifi. Ka je gidan ƙanin babanka ka ci abinci ba laifi. Aw biyuti a'mamikum, ka je gidan ƙanuwar wan mahaifiyarka ka ci abinci, ko ƙanuwar mahaifiyarka, ko wan ƙanin mahaifiyarka, ko wan mahaifiyarka, duk babu laifi. Aw biyuti ammatikum, ammoman kenan. Aw biyuti akhwalikum, ko gidan kalayenku, ƙannun uwa ko yan uwa, ko ƙannun uba ko yan uwa. Amma mana kada ma mafatiyar ku, ko abin da mabuɗin ku ya mallaka, za a yi liga ku, kamar taska ga wani gidan wani wanda taskar dukiyar ku take hannunsa, ku je gidan ku ci abinci ba laifi. Ausu ne ku, ka je gidan abokinka ka ci abinci ba laifi. Ba laifi ka je gidan abokinka ka ci abinci, amma bai gina. Ne gina, amma abokinka baya nan, ka shiga gidan da wasa da dariya, matarsa ta ce wani zo ka ci abinci mana. A ba mai gida, ka san mai gida ba ke cewa mai gida ko za ki ga gida. Allah ya kiyaye. Abokinka baya nan, ka je matarsa ta sa abinci ka zauna ka ci, wannan ba daidai ba ne. Amma ku je tare da abokin, ga ka gashi, ka gane ko, ga dukiya ga mai gani, ga ka gashi, a zauna a ci abinci ya rako ka a fita. Kada nan amma baya nan kullum, wallahi tun in wani in ya zo ya tar da kai ko zai ji daɗi, wani zai ce ka a wani jiya da na ganka a gida na ji daɗi, ko to wani ko zai ce jiyan nan ai da ka zo ka tar da ni nan, ya ce ai ya nuna bai ji daɗi ba. To ba daidai ne ba dan yana abokin ka je ka shiga gidan kawai haka baya, amma abokin ka rana ka je gidan shi ku ci abinci babu ne, ko shi kuma ya fi kyau ka samu wani guri ka zauna ya fito da abinci ku ci.
Ba kawai dan yana abokin ka kullum ka mai da matarsa abokiyar ka. Da yawa mutane suka mai da matar aboki kamar matarsa. A yi ta wasa ana dariya, a yi ta abun nan, a ba da doka, a yi wannan. Wani ma ɗan gidan Salman banza har bacci zai je yi a gidan abokin shi baya. Wannan lalacewar ta kai mutuka, a kiyaye. Shi ne ausali aboki babu ne. An wadatar ma'ana bi jawazin akali min biyuti ma zikira. Halarcin cin abinci a gidajen wanda muka ambata. Walam ya ko da masa za al muru lahu bi in ka san in ka ci zai dawo ba zai samu damuwa ba da amma ka je gidan abokinka. Ina abincin namu ne? Sai to gashi nan bai ma dawo ba. Ka buɗe ma na dama ka dinga yanka noma. Ba ka bu kana mai abinci ta suka rage mishi kaɗan. Ina abinci ne? To mutumin ka ya zo ya cinye abinci. Mutumi na ba ka ce ina ne ke? To ni me zan ci? Kaga ka hada sabara ya gidan. To kar ka in dai ka san ko gidan ƙanin babanka ne, ko gidan wan babanka ne, ko gidan waye, duk wannan da aka hana ta, ko gidan wan uwanka, ko ƙanin uwanka, ko wan uba, ko ƙanin uba, in ka san in ka je ka ci daga baya mai gidan ba zai ji daɗi ba, to kar ka ci. Kar ka ci. Ka lura da abin da za yi zai zama babu yadda. Sai sa alaikum jinahu, babu laifi gare ku an taku jami'a, ku haɗu ku ci abinci. An gane ko wanda ya fito da kwanan shi, wanda ya fito da kwanan shi, a zauna a ƙofar gida a yi da'ira. Da duk unguwa za ka canza ana wannan. Da duk unguwa. A fito wani a ci nan wannan, a koma a ci na wannan ko? Duk unguwa ana wannan. To shi ma ɗin a yi domin Allah. Domin kar ka zo kai naka tuwon baka gyara ba. Sai ka riƙa tura naka baya. Da an turo da na mutane ka zazzauga noma. Kai ka san naka dama ga shi ga yadda yake. Ina dama naka ba gyararre ne ba. Ka cinye na mutane naka zo ya kici ba. Kaga akwai matsala. To babu laifi ku a aiki shi. A washi ta ko kuma kowa ya ci a gida. Ku koma Zariya. Kowa ya ci a gida. Kan kowa ya fito, kowa ya ci nashi a gida. Malam salamu alaikum lafiya. Kuna hira, kuna hira sai mutum ya ce ina dawowa bari in taɓa ruwa. Sai ya aje buta ya shiga yana cinye tuwo sai ya dawo ya ce kai ka ci na daɗe ko wallahi ka ya ja ka da magana ya ji ya koshi. Garin ana ba da abinci. Ana nan ba da na san kana za su ga za su taɓa. Aya kula da mutafarriqina jam'u shattin nazala. Wannan aya ta sauka biman ta raja an ya kula wani. Akwai wanda saboda sabo sai ya riƙa ganin ran da mutane ba su fito da abinci ba sai saboda ya saba a haɗu ci. In ka saba a haɗu ci to in ka zo za ka ci kai da zai gaba ka rasa ma abin da yake maka daɗi. Wai lan yaji man ya kula gulma in bai samu wanda zai ci abinci da shi ba karke na ba zai ci abinci ba. In bai samu wanda za su ci tare. In lam yajid man ya mai ya turka akala. Fa idza da kan in bai samu wanda zai ci ba sai ya bar abinci. Fa idza da kan tubi lakum. Idan za ku shiga gidana lalibi a gidanka ba kowa a gidan ka je za ka shiga ƙarken abu ne ƙarken gidan naka ne ba ma kowa sai ka je za ka shiga wasallimu ala anfusikum. Ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Mala'ikun da ke gidan za su amsa dan ko ba kowa a gida akwai mala'ika. Qulu assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Fa innal mala'ikata rudda alaikum. Mala'iku za su mayar muku da sallama. Wa in kana biha ahad fa sallimu alaihim. Ko da ba iyali ku sallama. Ko ba iyali to kaga balle da iyali ke. To da ko gidanka za ka shiga kai sallama assalamu alaikum. Za su ji daɗi mutan gida za ka ji ana wawan amsa da sauri da sauri. Balle in kana da yan iya kana assalamu alaikum za ta zaɓo. Za ta yi waje. Alaikum assalam wa rahmatullah baban jimmai baban jimmai. Haka ka shigo amma ka shigo kana dan da zuwa kaga aya biya ɓaci. Duk gwiwar su zai sace. Duk gwiwar su zai sace. Yanzu ka san wata ita dole kawai ita daban take. Ita ba ruwanta kullum ta ga fuskar kowa a fari.
A haka haka ake ce mata ki jiya karo banza. Uwarki da karo ke da kika zage ta. Saboda haka ana son mutum mai sakin fuska, sakin fuska rama. Kai sallama, wannan sallama tahiyyatan gaisuwa ne min indillahi daga Allah, mubarakatan mai albarka, ɗayyibatan mai tsarki mai daɗi, bisa ba su imani. Zalika yubayyinu Allahu ayati. Haka Allah yake bayyana ayatul kula da kuntu ta ko ba kanta. Da ta tafa abu zalika. Da ku fahimta. Ko da ko ka ce assalamu alaikum daga daidai mutu. Wai mutan gidan ma sa nan ne? Ina nan. Ina nan. Guri ne. To ina sallama ai na ansa. Ai ni ban ji ba, to na ansa a zuciya. Kici akwai rigima a wannan gidan. Sai ka zauna ka yi aiki. Zalika yubayyinu Allahu ayati la'allakum taqilun. Innamal mu'minuna allazina
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Innamal mu'minuna allazina amanu. Kamar an tambayi Ubangiji wai su waye mu'minai, sai Allah yake so ya ce abu ka gane mu'minai ba su ne allazina amanu wanda suka yi imani billahi da Allah wa rasulihi, suka yi imani da manzon Allah. Wai za ka ma'ahu ala amrin jami'in, idan sun kasance tare da Annabi Muhammad, wani abu wanda ya haɗa su suka zauna tare da manzon Allah, wallahi la yaza ba sa iya tafiya. In manzon Allah na zaune mumini bai iya tashi. In ana magana manzon Allah mumini bai iya mutu. In ana karanta ayoyin Allah mumini bai iya mutu. Idan baka ganin annabin yana nan, to ga littafi shi. Maganganun sa ake yi. Za ka ji kai in dare ne sai ka manta ma kamar daren bai yi ba. In azumi ne sai ka manta ai ma kawai azumi. Saboda ana shayar da kai Allah, ana shayar da kai manzo Allah, sai ka manta da komai. Kai wannan abin ya isar maka komai. A yanzu in ka ɗauki ka kanka a wannan matsayi, to kana daidai da lokacin da sabon manzon Allah ake musu a sabon Annabi Muhammadu idan suna tare da manzon Allah, wallahi tallahi ɗan uwa ba sa iya mutu, ko motsi ba sa iya. Za ka ga sun kwanta ne lim lan ya zaɓi, ba sa iya tafiya su bar manzon Allah. Duk wani dalili da suke da shi da wani abu da suke da shi a tayan tsaziru sai sun ce ya so layi muna da damuwa kaza, sai annabi ya ce to na yi izini, sai annabi ya addu'a sai ya ce ke ka. Innal ladina yastazinuka, wannan da suke neman izinin ka lokacin da suke gaban ka, ulaika alladhina yu'minuna billah, wannan su ne wanda suka yi imani da Allah wa rasuli, suka yi imani da manzon Allah. Fa idan tazunuka li ba'd izinin ka saboda za su je su yi wata hidima, amrun fazan liman shi ta biyu, wanda kaga dama kai mishi izini, wanda ba ga dama ba ka ƙyale shi. Wastaghfir lahum Allah, ka nema musu gafarar Allah ya Rasulullah. Allah ya mana gafara. Allah muna neman gafarar ka, Allah ka yafe mana. Inna Allah ghafur, Allah mai gafara ne, rahimu mai jin kai. Yan uwa, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum kan du'a ba'dukum ba'd. Kar ku aje kiran manzon Allah tsakaninku kamar yadda kuke kiran junanku. Yadda kake kiran juna, dan uwa kake kiran dan uwanka, to kar ka sanya kiran manzon Allah. Ba na buƙatar taimakon Tijjani, ba na buƙatar taimakon Yasi, ba na ma buƙatar taimakon ɗan Fodiyo, har ma annabi ban buƙatar shi. Wannan mutumin Bai saba ma wannan ayan wanda duk ya irin wannan matsayin bai saba ba, bai bi matsayin da ake gudu ba. Dan kana da kiyayya da Shehu Tijjani kace baka buƙatar taimakon shi, baka buƙatar taimakon Usman dan Fodiyo, baka buƙatar taimakon Shehu Ibrahim Kaula, kace ko annabi ma baka buƙatar taimakon. Na ga har ma a ma da Shehu Tijjani da Usman dan Fodiyo da Shehu Ibrahim sun ma ba annabi daraja. Tun da shi annabi ya je cikin koma ko koma annabi. Amma kuma a lokacin wasu suka tashi suka bibi irin wani abu, duk da na ga sun dawo sun yi da dama ƙwarai. Irin waɗannan munanan maganganu. Wallahi irin wannan munanan maganganu ya kai kan kamar dutse ya taso ya make mai faɗa. Kamar ƙasa ta buɗe ta haɗa mai faɗa. Da irin wannan maganganun da masu ce Allah na da ɗa, diri ɗaya ne. Ni a guna magana ɗan Allah na da ɗa. Da me za su cuce ka? Dan mutum ya ce Allah na da ɗa, ina ruwanka da shi? Amma mutum ya gantsara wa manzon Allah mummunan magana, kai hankalin ka ba zai kwanta. Wannan magana na faɗa wanda bai taɓa ji ba zai ji abu wani iri. Kuma mutum ne da yake da awon musulmi da malanta ya zo da wannan magana kuma waɗansu suka goyi bayan ire-iren wannan magana suke ƙara kawo bala'o'i a ƙasa. Saboda haka dole mu kiyaye da irin wannan. La taj'alu du'a ar-rasul kan du'a ba'alukum ba'd an tafi ba. Kar ku sanya yadda za ku kira wane wane shi ma manzo Allah ku kira shi irin wannan kira ba daidai ba. Kar du'a ba'alukum ba'd an taqulu ya Muhammad, ya Muhammad, a kar ku ya ku ce ya Rasulullah, ya Nabiyullah. Duk Qur'ani akwai inda Allah ya ce ya Muhammad? Duk Qur'ani babu inda Allah ya ce ya Muhammad, ko akwai? Ba inda Allah ya kira manzo Allah da ya yi da ka lura da matsayinsa, wanda ya yi shi ma ya girmama shi, ba zai kai banzan banza. Wanda ya yi shi ya Rasulullah, ya Nabiyullah, amma ya abai babu ya, amma ya Isa ba, ya Musa ba, ya Ibrahimu, duk ba su, ya Nuhu, duk da shi ko, amma ya Muhammadu ba, babu, ba za ka ji wannan ba, saboda matsayin manzon Allah a wajen Allah. In dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama manzon Allah da waɗannan gabobin, to yaya mu kuma ya za mu kalla? To Allah ya kashe ni la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'dan, in kuwa kai ba wai lalle ayyukan ku za su bashi. Kad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Allah yana ganin wanda ya zo ya zauna yana da buƙata, ya dan leƙa ya ga kamar manzo Allah na bacci, sai bubbubu ya zannar ya tsaye. Allah ya ganka. Ya furjuna min al-masjid, suna fita daga masallaci min wata auzuwa min ghairi istizan ba da izini ya abiyatin akwai mustasiri da bishe la yazal alladhina yakalifuna an amri. Wallahi wanda suke saba wa umurnin Allah ko wanda suke saba wa umurnin Annabi Muhammad yadda za ka gane yadda Allah yake ɗaukar manzo Allah da girma ai uwa yanzu da Allah falli hadar alladhina yakalifuna an amri, wanda suke saba wa umurnin shi suna musu kashe ki an amri wa kenan, eh an amri wa waye? Wal yadhar alladhina yakalifuna an amri wa na kuna fara kuna jin tsoro. Kana iya ce Allah ne, kuma kana iya ce Annabi Muhammad. Wallahi duk wanda za su saba wa umarnin Annabi Muhammad to su kiyaye an tusibuhum fitnatu, fitina za ta iya samu su bala'i, aw yusibuhum azabun alimun, ko azaba mai raɗaɗi ya same su. Shi wancan wanda ya wannan magana, tun daga ranar da ya magana wallahi bai ƙara zama lafiya ba a wannan rayuwar ta duniya. Yanzu ma ƙarshe dole Allah bala'i ya raba shi da garin su. Yana ji yana ganin gidan shi, yana ganin matan shi, yana ganin yana da motocin hawa da yawa, yana da dukiya da yawa a hannun shi. Amma yanzu tun daga ranar da ya jero waɗancan maganganu ya ce ko annabi bai neman taimakonsa, na rantse da Allah bai ƙara zaman lafiya ba. Bai ƙara zaman lafiya ba. Ƙarke ma dai da ya nemi zai bar gari, da hijabi ya bar gari. Da hijabi ya bar gari. Sai ga wani hijabi ya sa a rubuta ya Husaini, ba ya gaya ba. Yau yana neman gudunmawa ne ma Husaini.
Ba shi ba. So da haka in dai ba za ka girmama wanda Allah ya girmama ba, to a yanzu wallahi duk masu cin mutuncin malamai na ƙwarai, masu zagin bayan Allah, malaman kirki, saboda kana da ɗan wanda kake goyon bayansa, dan yanzu kila wani addinin ma na dangi yake, ai saboda wani ne na shiga, to saboda wani za ka shiga wuta, saboda wani za ka shiga wuta. Yan addinin dangi, yan ɗan uwanmu ne ke yi a can, bari mu je. Je ka ɗan uwan naka ne da kai da shi, almaru ma'aman ahabba, za ku je wuta gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mu yan uwa. Wala yazal ladina yakalifuna an amri, wanda suke saba wa umurnin Allah ko wanda suke saba wa amri, umurnin Annabi Muhammad An tasibu fitnat, fitna za ta same su, bala'i, aw yusibu azabun nalim, ko azaba mai radadi ranar alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ala yan uwa, ku tsaya. Inna lillahi ma fi samawati wal ardi. Kai, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girma da girmansa, ya isa da isuwansa, ya buwaya da buwayarsa. Wai yana son ya gaya mana abin da ke sammai bakwai nawaye ko ba a faɗa ba, duk iskancin mutum zai yarda duk abin da ke sammai bakwai nawaye, abin da ke ƙasai bakwai nawaye. Don ka ce ba ka san Annabi Muhammadu, mai sammai bakwai da mai ƙasai bakwai yana sani. Wanda ke da mulkin sammai bakwai yana da mulkin ƙasai bakwai yana sani. To dan kai banzan baza waye gari a gari ba ma mulkan wa halkan wa abida, abin da ke sama ta ɗaya har ta bakwai mallakan Allah ne, halittar shi ne, shi ya mallake su bayan. Abin da ke ƙasa ta ɗaya zuwa ƙasa ta bakwai mallakan Allah ne, halittarsa ne, bayan sa. Abin da ke tsakiya ba wai a barku ma na tsakiyar ma ku je ku yi tawaye. In na tsakanin sama da ƙasa za su yi tawaye, to su sani akwai halittu a sammai bakwai, akwai halittu a ƙasai bakwai, akwai halittu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta a ruwa, su suna bin shi. In ku kun yi tawaye, waɗancan ba su ishe shi ba, su ishe shi. In kun ce ba ku san Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ka zo lokacin da zai je sama, da ka ga soyayya. Suna zuwa sama ta ɗaya, Jibril ya kwankwasa. Jibril, da kai da waye? Da ni da Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka taso da gudu, aka ce dama shi aka ce mu buɗe ma, ko ba aka buɗe shi. Haka sama ta ɗaya ana maza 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 maza, da kai da waye? Da ni da Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maza aka buɗe. Ka ga soyayya, mala'ikun nan suka taru suna barka da zuwa a sama ta ɗaya, a sama ta biyu, a sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta bakwai. Aka wuce aka je a ƙarshe ana wawa wawa, aka je kursi, aka je, aka je, aka je, aka je. Duk da aka je ana nan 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 da manzon Allah. In ku nan kun ƙi shi, to masu soyayya sun so shi. Ya je wajen allazina la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna mene? To da haka in zaka so manzon Allah, kai ne soyayya za ta yi maka amfani. In ka ƙi manzon Allah, kai ne ƙiyayya za ta cutar. In manzon Allah ba ta cutar da manzon Allah ba, balle ta cutar da Allah. Wa yawma yurja'una ilayhi, ranar da za mu koma zuwa gare shi, wa yunabbi'uhum, zai ba su labari bima amilu, da abin da suka aikata. Wallahi masu zagin bayan Allah, masu cin mutuncin manzon Allah, wani in ina magana da manzon Allah, wallahi rashin ladabin da ke cikin magana, da abokin shi yake gaya ma magana, ba zai gaya ma abokin haka ba. Irin rashin in ka ji yadda ake gaya wa manzon Allah, kana ana wani Annabi Muhammad, Annabi Muhammad, Muhammad ubanka ne, wani Muhammad. Allah yana girmama shi. Ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatimun nabiyyin wa ma Muhammad illa rasul kada kalar min qablihi rusul Muhammadur rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Wanda ya halitta duniya da lahira shi ya zo da irin wannan girmamawa. Shi ya zo da irin wannan girmamawa. Har za ka yi na sannan kurku ga falatas. Ka bi karatun hankali ya rasulullah. Annabi yana ta maza maza kar yana riƙe karatu, aka ce ka bi sannan kurku ga falatas. Za mu karanta ma ya zauna, ba za ka manta ba. Ka ba a hankali, ba za ka manta ba. Isa sai muke rubuta muna kai wa iya ko tana babu tuwo maganin karatu ba. Dan uwa, maganin karatu yin istighfari, salati, la ilaha illallah. Wala kana son ka haddace karatu ka ja da na wuya, Ɗauki adadin istighfari, ɗauki adadin salati, ɗauki adadin la ilaha illallah, je kai tarbiyyar azkar, kai usuli, ka ga yadda abubuwa za su koma. Istighfari yana buɗe ƙwaƙwalwa ka fahimci komai. In kasuwa ne ma kaga abin ya malam zauna, kai ta istighfari, kai ta istighfari, kai ta salati. In kana da yan kuɗi kamar rowa, dan rowa yana toshe hanyar samu. Rowa bala'i. Kar kana da shi ka jira sai an baka. Yadda kuliya kai da niyyar su. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba ku labarin ma wala bi kulli shay'in qadir. Allah masani ne da dukkan komai, babu abin da yake koye, la fa alai shay'un fil ardi wala fis sama. A sama ko a ƙasa ba abin da yake koye ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba zai zukatan bayi. Da haka wajibi yan uwa musulmi mu dage mu gano cewa biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala shine babban tsari, soyayyar manzon Allah shine matakin soyayya zuwa ga Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
سورة الفرقان مكية وآية 77 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتريه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Suratul Furqan, an ambaci wannan sura da cewa sauran suran Furqan, surar rarrabewa. Cikinta akwai ta tare da ahkamu tauhid, hukunci hukunci na tauhidi da yawa, wa adillatiha da adillatul ahkam wa makarimul akhlaq. Wannan sura ta tare makarimul akhlaq, wato halin girma, ɗabi'u na girma wanda za ka yi a ce ka yi ɗabi'a na girma. Misali, a ce an haɗa ku a kuɗi miliyan 1, da aka zo ana rarraba, sai kai tunanin ya kamata tun da ba ku da yawa mutane su ɗan samu da 300,000, sai ka ce ba komai ku raba, amma kai ba 1,000 ne a jihunka. Sai kai makarin alaikacin ku raba kai ba ku ka dogara da ya abubuwa irin wannan makarin alaik, wato ka faɗi magana ta zauna. Ka zo lokacin da za ka raba wani maganganu tsakanin da wuri kai adalci. Wajen ibada kana kula, wajen abubuwa kana kula, abin da ke hannunka baka riƙe shi gaba ɗaya ba, baka watsar ba. Dan ba ce kuma dan ka ji wa'azin kyauta ka je ka dinga raba ko kuma ka dawo kai tafi ba ya ga maka. Ka dai ne wabtaki bai da zalika sabila. Saboda haka wannan sura akwai halaye da ɗabi'o'i masu kyau. A malaman sufaye a wasu wurare da yawa sukan ce mata surar sufanci, domin sufaye su ne suke da adilatin tauhidi, masu tauhidi cikin al'umma babu kamar sufaye. Su dama abin da suka tsare tauhidin ne kawai. Bismillahir rahmanir rahim. Surar Makkiya ce. Tabaraka allazi nazzala al-furqan. Sunan sarki yayi albarka, allazi nazzala al-furqan, wanda ya saukar da lallabewa, lana faraka bainal haqqi wal batil, wanda yake rabe tsakanin gaskiya da barna. Al'abdi gabawan sa sayyidina Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
li yakuna lil alamin nazira, dan ya zama mai gargaɗi ga yan adam, al-insu wal jin. An aiko manzon Allah ne ga mutane da aljanu, ba wai an aiko shi kawai ga mutane ne zalla ba, a'a, an aiko shi ga mutane da aljanu. Akwai lokacin da yana zaune ya ce bari ya je wa aljannun Ninuwa wa'azi. Ya je ya yi musu wa'azi, kuma suka karɓi wa'azi, suka koma gida suna gaya wa mutanensu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahad wa innahu ta'ala jaddu rabbuna mattakaza sahibatan ne dai. So da haka zaka ji aljanu suna yi. Ashe annabin ba mu kadai ne ba, da mu ne da aljanu, da mutane ne da aljanu. Amma Bai zo da siffan aljanu ba, sai ya zo da siffa irin na mutane. Siffan aljani wani siffa ne ba mai kyau ba, amma ya kwashi waɗansu siffofin. Ɗaya daga cikin siffan aljanu ba a ganin shi, ba a ganin aljani. To shi kuma zala ana ganin shi, in ana ganin shi ba a ganin shi. Mutum ne ba mutum ba, basharun laysa kal bashar, bal huwa yaqutun bainal hajar. Mutum ne, mala'ika ne, ya ne ne, haka annabi Muhammad. Sai ka kasa yadda za ka siffanta shi. Wani lokacin ka gan shi mutum, ya ci abinci, ya sha abin sha, ya kwanta, ya yi bacci, ya yi aure. Wani lokacin sai ka gan shi kamar mala'ika, sai a kwana bakwai da manzala bai san ruwa a baki shi. Sai ya ce, kai ku ci ku sha, an lastu ka ai a tuku. Ni ma ba irin ku ba ne, Ubangiji ne yana sha da ni yana ci da ni. Kar ku biye tana lokacin da aka shiga kogon Hira da shi da waye da sayyidina Abubakar babban bawan Allah. Ai kaga sayyidina Abubakar da wahala cewa Allah ya ce Allah ina ji kishi. Shi kuma manzala na kwana nawa ne kishin ma ba zai zo ba. Shi ma kishin ruwan yana kishin manzon Allah. Kishin ruwa tana kishin samun manzon Allah. Yadda kake jin kana son ruwan sanyi, haka ruwan sanyi yake jin yana son ya samu annabi Muhammad. Waye kaman ga ya Rasulullah? Bashiru laysa ka. Ya Rasulullah, ina jin kishi. Abubakar kana jin kishi? Ce Ubangiji, dan wani Abubakar na jin kishi. Saboda matsayi irin na Abubakar, saboda matsayi irin na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙoramar Hira, ƙoramar Alkausar daga aljanna aka fito da ita aka kawo ta kogon Hira saboda sayyidina Abubakar. Wannan bawan ƙarami ne? Ba ƙarami ba ne, sayyidina Abubakar babban bawan Allah ne. Yana da halaye da yawa. Cikin halayen sayyidina Abubakar akwai haƙuri, akwai kyauta, akwai ƴantawa, akwai biyayya. Mai koyi ɗaya daga ciki. Allazi lahu mulku samawati wal ard. Sarkin da yake da mallakar samai bakwai da ƙasai bakwai. Duk lokaci in Allah ya muku wa'azi, ya muku wa'azi, in ya wa'azi tun kafin ku ce komai sai Allah ya ce to amma ku sani ina da mallakar samai bakwai da ƙasai bakwai. Sarkin Amerika yana da mallakar Amerika ba? Sarkin Germany yana ma da mallakar Germany ko gidansu bai mallaka? Sarkin Makka yana da mallakar Makka? Ko na Tinubu yana da mallakar Najeriya ko gidan yi bai mallaka? Kwana biyu za a ce wuri ne. Dawa da ne sai wani, dawa da ne sai wani. Khilafat ha khulq wa shib'un biha dawa tanqulha waja. Khilafat ha khulq, mulkin duniya mai ne daga wani sai wani. Tanqulha waja, tafiya da takalmi a duniya kamar tafiya ba takalmi ne a tsakiyar daji ba kai. In wai dan gara takalmi ne duniya ne. Ai malam tana kulwa waja wa shiqu biha, ka koshi kya. Alhamdulillah. An jima kuma za ka fara wage wage. Koshi a duniya yunwa ne. Koshi a duniya yunwa ne. Rayuwa a duniya mutuwa ne. Sa riga a duniya tsiraici. Kana zaɓen rigar da za ka sa ƙila ɗakin ka da riguna wajen 300 da wani abu, ko kafan takalmi wajen 700. Akwai mai shi wallahi. Akwatuna ba iyaka, abubuwa ga su nan barkatai. Wata rana wallahi rigar da ka sa kwaɓe maka za. Rigar da ka sa da kanka za a ba kwaɓe ne a zazzare ta a zuba. Hannunka da kake ɗaga sai an ɗaga ya koma ya. Jikinka duk ba zai motsa. Komai ya ƙare an cire numfashi. Abin duk da ka mallaka shi kenan ya zama ba naka. Yanzu abin da yake naka, sadakar da kai, zumuncin da ka zadar, kula da sallar da kai, istighfarin ka, salatin ka, hailalar ka, in fa kai. In fa kai. So da haka Ubangiji allazi lahu mulku samawati wal ard. Yanzu wanda yake da mallakar sammai, yake da mallakar kasai, akwai ranar da za a ce baya? Akwai ranar da za a ce baya? Ya mallaki sammai, ya mallaki kasai, ya mallaki aljanna, ya mallaki wuta, ya mallaki, ya mallaki, ya mallaki, ya mallaki. Yanzu wannan akwai ranar da za ka zo ka ce baya? To kai da yayi ka ya ce ga abin da yake so wajibi kai. In kai ki baka cuce shi. Dan ka bata gidan ku, to ina ruwan sauran gidajen garin? In ka bata duk gidajen garin, to sauran garuruwa ba. In ka bata duk sauran garuruwa, ba dai za ka iya bata duniya gaba ɗaya ba. In ka gama da duniyar ma, to yana da ƙasa guda bakwai, yana da sama guda bakwai.
Walam yattakiz walada, ɗaya kenan. Duniya ta shaida Allah bai kira ba. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul sharikun fil mulk wa lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa khalaqa kulla shay, wa khalaqa kulla shay. Allah shi ya duk komai. Wa khalaqa kulla shay'in, ya halicci kulla shay'in. To da kullum ma da shay'un da khalaqa da shi ya halicci dukkan komai. To da ya halicci da komai ɗin da halittar bishiyoyi, Allah ya halicci komai. To da halittar da komai ɗin da komai ɗin Allah ne. Kun fa yakunu, ko kun fa yakunu. To kafin kun, kafin ya kunu, kana ma kana. Kafin kunnin da ya kunu ma duk abin da zai faru ya faru. Faƙaddara takdira, ya ƙaddarta ta ƙaddartawa, ya gwada gwada da ya tashi zai yi ka, ya yi ka farko ruwan mani kwana 40, ya koma gudan jini kwana 40, ya koma kamar taunannen nama kwana 40, aka je da ƙashi wayar suna ilil malaku wayan faku fihi ruhu, aka zo aka busa rai. Kaga wa qaddara taqdira wa takzu min duni. Amma duk da wannan irin misali, yanzu da Allah misalin nan da aka yi ba ku ji daɗi ba. Kuma a misalin nan da muka yi wa Allah, wanne ne ba na Allah? A cikin zaman ne wanne ne ba na shi? A ƙasar nan wanne ne ba na shi ba? A duk halitta wanne ne ba Allah ya yi ba? Duk halitta wanne ne ba Allah ya yi ba? To amma wani sai ya zo ya ce Allah na da me Allah zai da me Allah zai da? Yanzu da Allah kana nan garin kana da miliyan 1000, me zai kai ka bara? Dan Allah kana da miliyan 1000, me zai kai ka da bara? Me zai kai ka bara? Kana da miliyan 1000, kana da duk halittar duniya, to kuma me za ka yi da ɗa? Duk halittar duniya Allah shi yi, to sai ka ce wa yana da, to me zai da? Ai mai neman ɗa wanda yana neman ɗa ne in ya mutu ya samu magani, in ya tsufa ya samu ƴaƴaye su taimake shi. To Allah zai tsufa ne? Ita tsufan ita ma wakace ita ce da za ta kama wanda ya yi ta. Ai ya girmi tsufa dan yi shi ya tsufa. So da haka Allah lam yakul lahu sharikun fil mulki, bai da buƙatar wani ya zo ya taimake shi wajen gudanar da mulki. Dan sai da ya tsari tsarin da ya yi, ba abin da an ya tsara wanda zai gagare shi. Wa takazu min dunihi aliya wa lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulli shay faqaddarahu taqdira. Wa takazu min dunihi aliya, wai sai suka riƙi wurin Allah shi ne abin bauta, suka riƙi dodanni su ne za su bauta ma. Kai ɗan adam, ka ɗauki hannunka ka sassaƙa ice, ka ajiye ice kuma ka ce shi ne Allah. Ka gama duka ma ice, in an gama kuma sai ka shirya, sai kuma a keke ma Allah. Ba kai da ka ɗauka shi, kai ya kamata Allah ya bauta ma, tunda kai ke ɗaukar shi. Babu rashin dubara irin bauta wa wani da ba Allah. La yamlikuna shay'an, ba su halicci komai ba, ko yamlikuna su ma halittar su aka yi. Walam yamlikuna li anfusihim rabban, ba su mallaki tunkuɗe cuta a kawunansu ba, a kan kansu. Da yanzu gunkin da ake bauta ma, za ka ɗauko sanda ka ce bari ka ci ubanka, zai gudu? Har ka gama gudu ya matsiyaci ba abin da zai yi. Kaga to me na amfanin bautar abu da ba zai kare maka shi cuta ba? Walam yamliku li anfusihim rabban, ba su mallaki su tunkuɗe cuta a kawunansu ba. Wala naf'a, ba za su iya jawo amfani a kansu ba. Wala yamlikuna mautan, ba su mallaki mutuwa ba. Wala hayatan ko rayuwa. An samu lokaci a baya wannan surar ake karantawa a danganta ta ga mutanen da suke da wannan kuma kan duk sai a ce Shehu Tijjani da shi Ibrahim da shi Abdulkadir. Kuma abin da su mutane masu wannan da ba su gane ba, ban zuwa ban ce maka dole kai mushriki. Ina ni ba mushriki ba, na dole kai mushriki. Zai yi ni ne zan zo in tabbatar da cewa na yi aikin shirka ko kuma abu kaza shirka ne. Duk ayyukan da ake yi a cikin ɗariƙa babu guda ɗaya wanda za ka kalla a cewa shirka ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Istighfari, salati, la ilaha illallah su ne shirka? Ko sa kyalle, sa kyalle zai zama shirka?
Idan sa kyalle ya zama shirka, kewaye Ka'aba ma zai zama shirka, sa lima a gaba ma zai zama shirka, sa riga ma a gaba zai zama shirka, sifika ma za ta zama shirka, kai gaba ɗaya kowa zai zama harbi, kowa zai zama harbi. Saboda yanzu duk abin da ake a duniya, ko limamin Makka da na Madina ɗan bidiyoyi, limamin Makka ɗan bidiya ne, limamin Madina ma ɗan bidiya ne, domin abin da yake yi a cikin harami ba shi ne annabi ya bari a rai. Abin da ya rage wanda annabi yake na kawai guda huɗu kawai ko uku ko biyu su ne kawai. Amma masallacin su tayar ne, su fikoki ne, gwalagwalai, zinare ne a masallacin, an ƙawata gurare. Yaushe annabi ya bar guraren? A annabi bai bar guraren da waɗannan abubuwan ba, duk bidiyoyi ne. Liman ya gama sallah ya hau bene, liman ya gama sallah ya je ya ci tattafa shi, liman ya gama sallah ya sha farfesu, a ina annabi ya sha? Duk wannan abubuwan liman ya gama zai zo sallah ma sai an kawo shi a wata mota ta miliyan kaza. In ya gama ya shiga mota, mota AC, gida AC, masallacin ma AC, haka annabi ya ce shi AC. Duk bid'a ne. In ka ce kullu bid'atin dalalatin, to duk duniya ba dan aljanna ke, sai mu da mu wuce ba. Mu ga ai ba kullu bid'atin dalalatin ba. Mu da mu wuce ba kan mu muna nan akwai bid'a nagartacciya wanda addini ke tabbata da ita. Hatta wannan tafsirin na Alqur'ani, Allah ramma jamu baki, Allah ramma fassara, annabi bai yi ba. Akar makala da kace Allah ma ja baki wuta barbar, Allah ramman da ya ja baki wuta barbar don annabi bai ba a ja baki yayi tafsirin Alqur'ani ba. Sayyidina Abubakar bai ba, Sayyidina Umar bai ba, Sayyidina Usman bai ba, har sun wuce tabi'i da ba su yi ba, tabi'i tabi'i da ba su yi ba. Jamun baki fasara ba a yi ba, ba inda aka yi tafsirin Alqur'ani babu. Duk bidiya da kace duk wannan abu da za su je wuta, a wala da uban ka sai ka tafi kare mu kan mun yi nan. Mu kan ba wani maganar kullu bidatin. Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da muka yi daidai Allah karɓa, abin da muka kuskure ya fi mana mu na muke. Amma bid'o'i a addini yanzu duk addinin gaba ɗaya haɗe yake da bid'o'i. Ba wanda aka ce kan kul mana rama zinatul lahi allati akhraja lil ibadi wa tayyibati min rizqi qul hiya lil ladina amanu khalisatan yawmal qiyamah. Saboda haka a wannan duniyar ka ji daɗin ka dan uwa, ka ci tantabashin ka sha farfesu, kai zikiri da shi kenan. Muhammadu Rasulullah. Kayan ka tsaya kana kuma mai daɗin hauka cewa za ka yi. Wallahi yadda za ka yi ka kai ɗan ɗari a mutum duk bala'i ka ba za ka iya. Wallahi ba ka da yadda za ka yi da ɗan ɗari ka. Yana istighfari, yana salati, yana la ilaha illallah, yana girmama magabatan shi, yana girmama uwarsa, yana girmama ubansa, yana ma sauran mu'minai zartar alheri. Kuma ka ce zai je wata wani wuta, ko ka ba wuta ma za ta ci shi. Balle ma ba kai ke da wuta ba. Wuta ka sai dai kai ka je ka shiga da kai da wanda suka nika. Allah ya kiyaye mu alfarman kai da bariya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wannan aya ce da take cike da tauhidi. La yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Gunki bai mallaki mutuwa, dan ka ƙi gunki ba zai iya kashe ka ba, dan ka yi bi gunki ba zai amfane ka da komai ba. Bai mallaki mutuwa ba, bai mallaki rayuwa ba, wala nushura. Kuma gunki ba shi ne zai tashe ka ranar alkiyama ba. Wanda ya raya ka, ya kashe ka, shi zai iya tashin ka ranar alkiyama. Wa qala allazina kafaru, kafirai suka ce ina in ma hadal qur'an, wannan alqur'ani bai kasance ba in da illa ibn ibtara, wannan kirkirar ƙarya ne kawai. Shi wannan da ya zo da alqur'ani shi ya kirkiro alqur'ani. Ƙarya kuke, ƙarya kuke, qur'ani ya wuce kirkira. Ma kana hadisan mufta, ba abin kirkira ba. Wai sai suka ce wa alu alai qaumun akarun, waɗansu mutane ne kawai suke taimakon shi yake zuwa da alƙur'ani. Sai manzo Allah ya ce to idan dan waɗansu ke taimako na, kuma kuna da taimako mutane su taimake ku ku zo da ilimi. In dan ni ina balarabe, kuma larabawa ne musu kusa, ku zo da naku larabcin ku tsara ya zama alƙur'ani. Zai yiwu? La ya'ti al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin alim. Alƙur'ani ya wuce wasa. Faqad ja'u zulman, Sun zo da zalunci su ce annabi ya kirkira alqur'ani wa zura da kire ƙaryan banza ne. Manzo Allah ba shi kirkira alqur'ani ba, qur'ani daga Allah. Wa qalu aidan suka nan ne to Allah ya sa mu ce ba alqur'ani tauhidi ne da daɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana, Allah ya karɓi ibadojin mu, Allah ya sa mu koma mu ya zama aljanna, Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya ji kan magabatan mu. Muna neman addu'a gare ku ƴan uwa gaba ɗaya. Malam babba ya cika shekara guda da barin duniya, muna fatan a cikin addu'o'in ku na wannan wata muna roƙo aro gare ku da neman zamani da ƙara masa addu'a, Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. Akwai yayana da yake zaune a gida ba ya jin daɗi, a gaji aure, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Kila sai an ce ba mutuka ake ganewa ko to ba mutuka ba na nema ne, shi tun da ya taso mutum da ya jajirtacce wajen neman halaliya, ya buga nan ya buga nan, har ga shi an kuma yanzu Alhaji Aure ba ya jin daɗi ƙwarai, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Tare da mai girma sarki mu, Allah ya ƙara masa lafiya da farkon Muhammadu Rasulullah. Akwai
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai.